Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan tafiyar su sai ya koma wani irin damuwa da shakku suka saka shi a gaba suna addabar shi. Damuwar shi shine yadda mutane za su fahimce shi, a zarge shi akan abin da bai taɓa tunanin aikata su ba a rayuwar shi. Tausayin Aisha Humaira ya kama shi, don a gaskiya idan har ya kamu da wani mugun ciwo ba zai iya yafewa kanshi ba. Don ya san da wuya ya cutar wannan yarinyar mai mutunci, karamci, kamala, sanin ya kamata da sauransu. Uwa uba ga haƙuri. Bai san lokacin da hawaye ya fara ɗigo mishi daga idanuwan shi ba. Yana ƙoƙarin sharewa ne sai ga baƙon nan da ya zo da shi ya shigo ɗakin. Idanuwan shi akan Hamza yake tambayar shi ko me ya faru ya ga yana kuka. Guri ya samu ya zauna yana daga gefe. Yana fuskantar shi. Hamza bai ɓoye mai komai ba akan irin zaman da muke yi tsakaninmu, ya mai bayanin komai. Malam yake cewa ai ka mayar da hankali sosai ga ibadarka. Ka kuma daina kwanciya da najasa a jikinka. Ka dinga addu'a kafin ka fita gida ko ka kwanta. Da gurin cin abinci komai ƙanƙantar shi ka karanta bismillah kafin ka saka a bakinka. Hamza yana saurare inda ya san cewa duk wannan abubuwan yana da matuƙar sakaci a kansu. Amma yanzu insha Allahu zai yi ƙoƙari ya gyara wannan kuskuren da ya tafka a baya. Inda a nan ne shaiɗan da shaiɗanu suke samun shiga jikin bawa da sauri. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Dan ga shi yau har sati ukun da su Baba Lima suka ƙindaya ya cika. Don haka duk wani abin da suka shata cewa ya dace su yi don nema ma Hamza tsari gurin Allah daga sharrin shu'uma Lima sun yi shi. Ni kam ina ganin mutanen gida suna zuwa a sace gaida Hamza, amma ba wanda ya taɓa taya min hakan. Ina zaune yau a saman kujera 'yar tsuguno a tsakar gida ina tunani. A ce mace da mijinta amma a hana ta ganin shi, sai dai ta ga mutane suna zuwa gun shi, ita ba a damu da nata damuwar ba, balle a taya mata zuwa duban shi. Tausayin kaina ne ya kama ni, dan dai zan iya cewa ni dai a rayuwa na gode wa Allah zan ce. Wani irin zazzaɓi na ji yana batun rufe ni saboda bayanin da na ji Ibrahim yana wa su Umma ɗin. Wai ni Aisha da mijina amma a ce ba zan gan shi ba sai lokacin da aka ga damar bari na na gan shi ko ya gan ni. Na nisa ina faɗin Allah na gode ma, kai kaɗai ka san dalilin jefa rayuwarmu a cikin wannan halin. Ina zaune gurin na zurfi ga tunanin da nake yi, mama ta fito daga ɗaki don ta ƙarasa aikin da take yi, sai ganina ta yi a cikin wani yanayi. Ta ja taitar tana kallo na a cikin mamaki da tausayawa ta ƙaraso gare ni. Tana ɗan Duk ni ban farga ba sai ji ne ta ce, "Aisha, me kuma kike tunani haka? Kika yi zurfi a cikin tunani." Jin ta a kaina ba tare da na sani ba ya ɗan sa ni kaɗuwa da ɗan firgita. Na ɗago idanuwa na cike da firgici mai nuna razana na kalle ta. Tana cewa, "Me kike tunani ne haka har ba kya jin magana?" Na ce cikin sanyin murya, "Mama, babu komai. Ina dai zaune ne kawai." Ta ce, "To ki daina irin wannan dogon tunanin. Kada ki jefa kanki a fitina bayan komai ya kusa kaiwa ƙarshe." Ta ƙara matsowa gare ni tare da ɗan dafa kafaɗana tana cewa, "Aisha, kin yi ƙoƙari fiye da tsammani. Dan da wata ce cewa za ta yi fita za ta yi, ba za ta daure wannan fitintunin haka ba." Umma da ke fitowa ashe ta ji mu take cewa, "Wannan ai haƙuri ya zama dole ne. Don ko an tafi ina gurin zuwan?" Haba mama, ba ta da gurin zuwa kamar wacce ba ta da gida, a daji aka tsinto ta? In ji Ibrahim wanda ke daga bayanta. Gaskiya Umma, Aisha ta wuce haka gare mu. Don ta mana halacci wanda ba kowace yarinya mai ƙaramin shekaru irin nata za ta iya mana shi ba. Har yau ba mai cewa ga abin da yarinyar nan ta ce a garin nan. Tana gida tana ƙoƙarinta. Duk abin da ta saba yi da yake nan ba ta daina ba, don baya nan. Ga shi ya dawo a cikin wani hali amma duk da haka ba ta ƙyamace shi ba. Haba dai Umma, wannan abun fa ya ishe mu, ya ishe mu isharar rayuwa.
Jikin Umma ya yi sanyi ga maganar ɗanta, don haka ta juya ta shige zuciyarta ba daɗi. Don a gaskiya ita ma ta san cewa in ba Aisha ba ce, da yanzu an kai ruwa rana ga tonon asiri ko kan abincin da ba su da shi a gidan. Amma sai ga shi wani lokacin da ɗan sana'ar yarinyar suke samun rufin asiri a gidan, don komai ya ƙare musu. Mama ta ce min ki ƙara haƙuri kin ji ‘yata, mahaƙurci mawadaci a rayuwa. Na amsa cikin ɗan sakin murmushin yaƙe da cewa to mama insha Allahu. Tare da miƙewa na bar gurin na ci gaba da sabgogin gabana. Allah maji roƙon bawan shi, alhamdulillah an roƙi Allah kuma ya amsa mana. Dan gashi yau su Malam Liman sun dawo da Hamza a cikin iyalan shi lafiya. Ranar bawan Allah nan kuma ya yi sallama da mutane ya kama hanyar garinsu. An yi gwaji an samu Hamza lafiyar shi ƙalau, sai dai 'yar damuwar da take damun shi a zuciya wanda likita ta ba shi shawara akan ya daina tunani don gudun kamuwa da wata cuta da ka iya cutar da shi. An ce akwai masana masu hikima da sani daga cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan zancen haka yake, don kuwa sun nuna hikimar da amfanin ayoyin Allah. Don babu shirka ko wani kaucewa a cikinsa, don haka suka ci galaba a kan shu'uma Lima a kan Hamza. Kwata-kwata yanzu ko kaɗan baya jin komai a game da Lima, sai jin da yake a shirye yake mata cin mutunci idan ta tunkare shi. Damuwar shi yanzu guda da hankalin shi ya dawo shine rashin abin hannu da ba su da shi a gida, don komai ya ƙare mishi. Bai aje komai ba ta dalilin yaudarar da Lima suka yi mishi ta hanyar asiri ya sayar da komai nashi. Suka wulaƙanta kuɗin da sunan wai zai ga 'yan uwanta da aminanta da shi. Mama Hafsi ita ce ta dage gurin ba shi shawara kan ya fitar da komai a ran shi ya bar wa Allah al'amarin. Zai yi mishi mafita a kai. Da yamma ya yi wanka ya fita waje don har yanzu majalisarsu tana nan a bakin shagon shi. Duk da shagon a rufe yake. Amma hakan bai hana matasa taruwa gurin saboda sabo. Sukan zauna hira da yamma idan kowa ya dawo daga gurin neman rufin asirin shi. Sai su zauna hira. Yana fita nan suka shiga nuna farin cikinsu suna jajanta mai da fatan Allah ya tsare gaba. Baba Mudi ya hango a ƙofa zaune, ya nufi gurin shi suka gaisa. Ya ƙara ɗan tsawatar mai akan yadda duniya ta koma yanzu ba kowane za ka yi saurin yarda da shi ba. Sai kuma nan ya ƙara dagewa ga ibada don samun kariya daga al'amuran duniya baki ɗaya. Sosai ya ji daɗin nasihar Baba Mudi, dattijon da yake ɗaukar shi a unguwa tamkar mahaifin shi, don mutuncin dattijon. Yaran shi dai ne masu rashin jin magana amma ba wai mai jawo mai fitina ba, sai dai rashin kunya da jan magana a shiyya kawai. Nan ya zauna a cikin abokai yana sauraron hirarsa, abin da ya tuna mai da baya kenan. Lokacin yana Hamza yaron shi da 'yar tiredar shi, yana samun rufin asirin Allah daga ciki. Amma kuma duk abin da ya samu ya tafi a banza a lokaci ɗaya. Sai imani da tawakkali kawai ya saura, don tuna wani abun fitina ne da tashin hankali. Yana zaune yarinya ta kawo tallan kayan miya da yake ya saba saye a gurinta, take mai talla. Murmushi kawai ya cikin zuciyar shi yana jin ƙunar rai tare da raɗaɗi, dan bai da ko ƙwandala a aljihun shi. Har magariba yana zaune a gurin kamar yadda suka saba ana ta hira kamar kullum. Na gama komai na gyara ɗakina duk da kullum a gyare ɗakin yake. Na ɗauko sabon kular abincin da na saya saboda shi a lokacin da zancen auren shi yake yawo. Na ɗan yi saye-saye na wasu abubuwan buƙatun mata don gudun kada a burge ni, ni ban da komai. Ba wanda ya san na saye su sai yau da na fitar don na sa mai abinci a cikin shi. Na shimfiɗa mai sabon zanin gado wanda na ba wa Hindi ta siyo min American cotton mai kyau, ja da fari kala. Na feshe ɗakin sai ƙamshi ke tashi har waje da turaren da Hindi ta bani don wannan ranar, wadda ta ce turaren yana da sirra a cikinsa. Saboda ledar ƙasa na yana sheƙi da haske a ɗakin gwanin ban sha'awa. Sabon ledan shimfiɗar yana sheƙi da haske a ɗakin gwanin ban sha'awa. Duk wannan shawarar uwar ɗaki na Hindi ce ta saka ni shi da ta zo gidanmu last dan ta ƙara haihuwa wanda lokacin muna cikin tashin hankali. Ta faɗa min cewa kada na nuna mai komai ko da a fuska ne, na nuna tamkar babu abin da ya min zafi a kan zancen. Kuma tunda Umma tana adawa na a zaman gidan, haka zai ƙona mata rai saboda sai dai idan an yi sa'a Allah ya taro ta ta saduda.
Tana zaune a ƙofarta kamar an kafe ta tana kallon yadda nake harkokina a tsanake. Ba wani nuna ɓacin rai a tare da ni. Bayan fitowar maza daga gurin sallah isha'i, shi ma ya shigo gida kamar yadda suka saba yi a baya can. Na fito musu da babbar tabarma na shimfiɗa kafin su gama gaisawa da su Umma. Sai hadari ya tashi, ƙura ya kora kowa ɗakin shi saboda iskan da ya murtuke guri. Ba don Umma ta so ba ta bar shi ya shigo ɗaki lokacin ina tsaye gurin miro ina gyara kayan miron nawa. Sallama ya shigo da shi, na karɓa mai tare da mishi sannu da zuwa. Ya karɓa min a cikin shakku ba kamar yadda ya saba ba. Nake cewa na ɗauko mai abincin ne ko sai an gama iska zai ci. Ya ɗan furzar da iska tare da shafar fuskar shi alamar abin yana damun shi a ran shi. Ya ce bari kawai na ci yanzu don akwai alamar ruwa tafe. Ga hadarin bai gama rufe baki ba. Ruwa mai ƙarfi bai gama rufe baki ba, ruwa mai ƙarfi ya sako ga baki ɗaya lokaci guda. Kayan abincin na ɗauko mai na ajiye mai a gaban shi tare da girke mai sabon jug ɗin ruwan da na saya tare da kulolin. Kan shi yana saƙale a makarin kujerar, idanuwan shi a limshe suke, yana ɗan buga hannayen shi a hannun kujerar. A hankali har na gama shiri na tsaf cikin wani ɗan rigar bacci na dark blue mai igiya. Mai igiya sirara iya gwiwa. Sai da na ɗaura zani daga cikin rigar kawai na saka daga sama. Na dawo bakin gadona na zauna duk da ban ci komai ba, ba na jin yunwa a lokacin. Jin shirin da ya yi na daina motsi ya sa shi ɗago kanshi ya sauke idanuwan shi a kaina. Ina zaune a bakin gado da ‘yar wayata Airtel ina ɗan dannawa. Sai kuma ya dawo da kallon shi ga kulolin da ke gaban shi suna ƙyallin sabuntaka. Humaira, duk da abin da na yi miki baki fushi ba da ni ba har da karrama ni irin haka kika yi. Daga inda nake zaune nake cewa ai ni ba ka yi min wani abu ba, sai dai kawai ka nemi gafara ga Ubangijinka shi ne mafi alheri. Don Allah gafurur rahimu ne. Sai kawai na ji ya saki wani irin kuka mai ƙarfi wanda ban taɓa zaton zai iya yin sa ba a rayuwar shi. Ba don ƙarar ruwan saman da ake yi ba da ba abin da zai hana gabaki ɗaya 'yan gidanmu kowa ya zo ɗakinmu a lokacin. Cikin tashin hankali na miƙe tsaye ina kallon shi yadda yake kuka tare da dafe kanshi. Tsoro ne ya kama ni a zatona ko wani abun ne kuma ya sake faruwa da shi again. Da sauri zan fita zuwa kiran jama'a sai na ji ya riƙo min hannu tare da ƙoƙarin zaunar da ni daga gefen shi kaɗan. Yake cewa cikin muryar kuka, Humaira ki bari na yi kukan nan ko zan samu relief a mind ɗina don na daɗe ina son na yi shi ban samu halin yi ba. Humaira, yau ni Hamza ne mai tarayya da wacce ba musulma ba a rayuwata, wai kuma matsayin matata, ta yaya ba zan yi kukan gamuwata da Ubangiji ba a ranar gobe ƙiyama? Jikina ya yi matuƙar sanyi don jin kalaman shi ya matuƙar ban tausayi sosai, tare da jin haushin wannan kafirar matar da ta jefa rayuwarmu a haka. Cikin sanyin murya na buɗe bakina da ƙyar ina cewa yaya ka yi haƙuri, komai a rayuwar bawa muƙaddari ne. Don haka umarni ne na Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ce Humaira kunyarki nake ji a rayuwata. Ban san da wane ido zan kalle ki ba yau, don nauyinki da nake ji. Humaira ki yi haƙuri ki manta da komai, ba wai don ba na son ki ba ne na yi miki haka. A wannan ƙaddararren al'amarin ne a kaina. Wannan ƙaddararren al'amari ne a kaina an rubuto min cewa sai na yi shi a rayuwata. Na ce a cikin sanyin murya kamar ta mai kuka, ni ban ƙullace ka ba yaya don ni musulma ce 'yar musulmai. Na san mata nawa aka ƙidanyawa namiji ya aura. Na san mata nawa aka ƙidanyawa namiji ya aura a rayuwar shi. Duk da dai kai naka ƙarin auren ya zo a wani baƙon al'amari ne, amma hakan ba zai sa ni fushi da kai ta yadda har ni ma Allah zai iya yin fushi da ni ba. Tabbas ya ji ɗan sanyin magana ta, dan yadda na ji ya sauke ajiyar zuciya ya shiru tare da ɗan kaɗa kanshi. Na ce ka ci abinci ka cire damuwa a ranka, kada ka jawo kanka matsala. Fata na shine Allah ya ƙara nisanta wannan baƙar macen ta yi nesa da mu. Ya ɗago idanuwan shi da suka rine suka yi ja suka canza kala kamar gauta. Abinka ga mai manyan idanuwa sun yi wani jawur sun fito. Abincin da na ɗan yunƙura na fara zuba mai a cikin plate ya bi da kallo har na ƙara kaɗan. Ya ce min in bar shi haka nan amma tare za mu ci dan ya gani ma ban ci komai ba ai. Zan Musa yake cewa idan ban ci ba shi ma ba zai iya ci ba. Dole na zauna muka ɗan tsakura. Kowanmu ya tashi. Sai dai gaskiya mun kasa sakin jikinmu da juna kamar baya can. Nake cewa ga ruwa babu damar yin wanka kuma saboda ruwan saman da ke zuba da ƙarfi. Yake cewa ai bai daɗe da Bai daɗe da yin wanka ba, don haka ba matsala, zai bari har wani lokaci. Mun yi shirin kwanciya don kowanmu da zancen da ke cin zuciyar shi, kowa da tashi ƙuncin. Sai neman agaji a gurin Allah muke don samun sauƙin yadda muke ji a rayukanmu. Addu'a nake a bakina don wani irin zafi da ɓacin rai nake ji nashi, sai dai na dake ina daurewa kamar ba komai. Yadda Hindu ta ce na zaƙe ni ma na nuna mai tawa hikimar irin yadda ta koyar da ni, haka zai sa idan ma wani abu ya koyo daga gurin tsohuwar kilakiyar ya manta da shi. Yana tsaye a bayana sai kallo na yake a cikin tausayi. Yana ayyanawa a ran shi, wato ita Humaira komai nata daban yake kenan. Ko don komai a tsanake cikin kwanciyar hankali da nuna sanin addini take yin sa. Har kwanciyarta daban ne da na waccan makirar mai kwanciyar kafirai. Gashi surarta kamar ita ce kanta, komai ɗan ɗagwas. Ya daure ya danne yadda yake ji a ran shi, ya kai zaune daidai bayana tare da ɗan taɓa ni a hankali. Yana cewa, "Humaira, ina son ki, ina son irin halayyarki. Ni kaɗai na san irin wahalar da rashin ki a kusa da ni ya janyo min. Na sha wahala sosai idan na tuna da ku, sai dai ban da halin zuwa gare ku don irin yadda nake ji idan na ƙudurta zuwa gare ku. Ina mai roƙon Allah da kada ya ƙara nisanta ni da iyalina da iyayena. Ina mai fatan mu yi rayuwa da insha Allahu sai mutuwa zai raba mu." Jin ya taɓa ni ya sa ni juyowa a ɗan tsorace na kalle shi sau ɗaya na ga duk yanayin shi ya canza, idanuwan shi suka fara bani tsoro saboda na hango wata irin muguwar sha'awa a tare da shi. A lokacin, zancen Hindu ne ya faɗo min da take cewa sai na dage sosai don yanzu zan ga matuƙar canji a tare da shi. Don haka na ji wani ragwanta ya mamaye zuciyata. Ganin yadda na nuna ya ɗan sa shi ɗan dawowa a cikin ɗan nutsuwa. Ya jawo ni a hankali zuwa jikin shi. Tare muka sauke ajiyar zuciya. Idan kin gan mu a lokacin za ki tausaya mana don za ki fahimci kowa na ɗaukin ɗan uwan shi. Sai bayan komai ya kammala a tsakaninmu ne yake cewa cikin sauke ajiyar zuciyar shi, "Godiya ta tabbata ga sarki Allah wanda ya mallaka min Humaira a matsayin matar aure a gare ni. Humaira, har kullum ina mai alfahari da samun ki a matsayin mata a gare ni, wacce ta san daraja ta da ta iyayena. Ina gode wa Allah akan irin wannan baiwar da ya min a rayuwata." Yana faɗar haka ya miƙe ya suri buta zuwa banɗaki. A zatona kewayawa zai yi ya dawo, ashe wanka ya tafi a lokacin. Don jin maganar da ya yi na Suleiman na cewa kwana da janaba a jiki yana saka shaiɗanu samun galaba a kan ɗan adam. Ya dawo har idona ya ɗan fara nauyi, ina son na yi barci, ya tada ni na je na yi wanka. Haka na fito na yi wankan nima, ko da na dawo na tadda shi yana sallar nafila a lokacin. Na gaji don haka ban tsaya ba, na haye gado na kwanta abina kawai ina mai jin wani iri a rayuwata. Sai tunanin yadda muka kasance da shi 'yan mintuna da suka shige ɗin, duk yadda na yi tsammani abin ya wuce nan ga Hamza, don ya canza min gabaki ɗaya. Ta sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.